فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu mika godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai ikon kowa da komai, mai kaddara abin da ya so, wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci, Masjidu Mim, a cikin wannan anguwa ta Bani Zumbu, a cikin wannan gari na Yamai, a wannan ƙasa ta mai albarka ta Niger. Muna yau ini na 9, dare na 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai 26 ga watan 2, 2026 miladiya. Allah ya sake tattara mu a cikin wannan masallaci domin ci gaba da karatunmu na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sa albarka cikin haduwanmu, kuma ya sa aljanna ita ce makomanmu, mazanmu da mata gaba ɗaya. Allah ya biya muna bukatocinmu na alkhairi. Allah ka ba mu zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe na musulmai gaba ɗayansu. Jiya, in ba ku manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran, ba mu gushe ba, muna bayani aya ta 180 daidai, lokaci ya muna halinsa, wanda bi iznillahi ta'ala yau za mu tashi aya ta 181. Jiya na yi magana kan abin da ya faru tsakanin Dawud da waɗannan baƙi, ko mu ce mala'iku da suka masa ziyara, tare da jarrabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya jarabci bawansa, annabinsa. Kuma wannan abin sai zama muna abin izina a duk lokacin da za mu yi alƙalanci ko za mu yi hukunci, to ya zama to wajibi gare mu mu bincike ɗai. To ƙarƙashin ayan nan na ce alkhasmu, na ce alkhasmu ma'ana waɗannan bayan Allah da suke husuma. To ɗan uwa yake tambaya, idan an ce ana son a ce alkhasmu ya zamanto musanna ne, kuma an ce mutum biyu. Muka ce wannan lafazi na alkhasmu yana ɗaukar jam'i, yana ɗaukar musanna. Jam'i shi shine khusum, lil jam' shine sai a ce khusum, musannansa sai a ce khasmani, khasmani. To an ga ce al-khasmu yana ɗauka duka biyu, yana ɗaukar musannansa, yana ɗaukar jam'insa. Wannan wani yare ne na Alkur'ani, sai mutum ya tambayi musamman masana ilimin tafsirin Alkur'ani. Jiya mun tsaya ƙarƙashin aya da take magana kan haɗarin ƙin fitar da zakka ga wanda Allah maɗaukin sarki ya ba hali na fitarwa bai fitar ba. Allah maɗaukakin sarki ya gargaɗi dukkan wani mai dukiya Wanda baya fitar da zakka, na cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, kada waɗanda suke rewa na daga abun da Allah ya ba su na falala na dukiya su yi tsammanin huwa khairun lahum, wannan rewar da suke yi ta hana zakka alkhairi ne gare su. Allah ce bal ba haka ba ne, huwa sharrun lahum, al'amarin yadda yake sharri ne a kansu. Mutumin da bai ba da zakka alhali dukiyarsa ta kai matsayin ya fitar da zakar, ya ki fitarwa saboda rewa, to Allah yake cewa sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za mu mishi abun wuya da wannan dukiyar ranar tashin kiyama. Shine hadisin Annabi Muhammad ya fassara da cewa za a rikidar da wannan dukiyar a maida ta bakin kumarci mai dafi, wanda shi zai riƙa cizon shi, yana cala bakin shi, yana cewa ana kanzuk ana maluk, ni ne abin da ka taskance, ni ne dukiyarka. A wani wuri kuma Allah madaukin sarki yake cewa za a rikidar da wannan dukiyar tasa a maida ta wani sinadari da za a rinka fito da shi daga cikin wuta jajir, fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum zuhuruhum, hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Da adilla da muka kawo na cewa wanda bai fitar da zakka ana yaƙarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya aikata aikace, da kuma yadda shi Abubakar radiyallahu anhu shi ma ya aikata ga duk mutanen da suka ce sun hana zakka bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa wanda ya bambanta sallah da zakka, ya ce wallahi sai na yaƙe shi. Hadari ne Allah ya ba mutum dukiya ya ƙi hitar da haƙƙin Allah a cikinsa. Bayani ya gabata. Allah yake cewa laqad sami Allahu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladhi na qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah yake cewa tabbat Allah ya ji faɗar waɗannan da suke cewa inna Allaha faqirun, lalle Allah talaka ne, Allah mabuƙaci ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata, mu ne masu dukiya. Allah ce sanaktubu ma qalu, da sanu sanaktubu ma'ana sanahfazu ma qalu, za mu kiyaye abin da suke faɗa na wannan izgilanci ga Allah madaukakin sarki. Wa qat lahumul anbiya bighairi haqq, da kuma kisan da suka rinka yi ma annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba, ba tare da cancanta ba. Wa naqulu dhuqu azabal hariq, za mu ce musu su ɗanɗani azabar gobara, azaba mai zafi mai tsananin ruɗi. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya kawo ruwaya a cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas. Abubakar radiyallahu anhu yana yawo wata rana cikin garin Madina. Yana yawo sai ya kawo ƙarƙashin ko gidan wasu Yahudu, wasu Yahudawa. Ya zo iske suna karatun littattafansu. Da ya zo ya musu sallama, akwai shugaban wanda yake jagorantar wannan ƙungiyar ta Yahudu da ake karatu tare da shi da littattafansu na Yahudawa, ana kiran shi Fanhan ko Minhan, kamar da malamai suka samu saɓani dangane da sunan wannan Bayahudi. Yanzu da ya zo magana sai suke cewa Yake musu nasiha, yake cewa kai Milhan, ka yi kowa sanin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzo ne, ɗan aike ne daga Allah, saboda ka karanta cikin littafin ku, ka tabbatar da cewa Annabi Allah ya aiko shi, babu tantama. Me yasa ba za ka zo ka yi imani ba? Sai Milhan yake cewa abu guda ne ya hana mini imani zuwa biyu a cikin musuluncinku, a cikin Alkur'anin. Yake cewa na farko, wannan aya da Allah ke cewa laqad sami Allahu qawlan ladhi, Allah ya ji, yake cewa Allah da kansa yake cewa man zallazi, ya kawo wannan aya. Allah na cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu ad'afan kathira. Allah na neman ramci. Yaya wanda zai hana mu riba, Allah ya ce kan mu ci riba, shi kuma ya zamanto yana ba da riba? Ma'ana Allah ya ce wa zai ba Allah ramce, shi kuma Allah in ya tashi mayarwa zai linkawa. A tashi fahimta kina Allah zai ba da riba ko? Allah ya hana mu amsar riba, ya hana mu cin riba. Ka ba da kuɗi jikka 20, in za a maido ma, a maido ma jikka 21 ko ɗoriya akan haka. Shi da ake ce ma riba. To sai suke cewa ai Allah shi kan kansa ya haramta riba, ya ce ka a yi riba, ka a ci riba. To kuma yaya shi zai kasancewa zai ba da riba? Saboda ya ce wa zai ba Allah ramci, shi kuma Allah in ya tashi badawa zai limka ma abin da ka bashi. Kenan wai Allah ya ba da. Kaji tamsul basira. Suka ce abu na biyu, Allah madaukakin sarki, musulunci ya hana a ci yankan Allah, amma ana cin yankan mutane. Kasan in mutum bai fahimci addini ba, duk wata ƙofar hankali da ƙofar lura da ƙofar fahimta sai Allah ya daɗe mai ita. Su suke cewa Allah madaukakin sarki ya ce ka a ci, ma'ana dabbar da ta mutu ba a yanka ba. Sai a fahimta su suna ganin dabbar da ta mutu ba a yanka ba kamar yanka Allah ne. Sun ce ka a ci yankan Allah, amma za a yi cin yankan mutum. Wai Allah ya yanke dabba, ma'ana Allah ya zare mata rai. Sai musulmai su ce ka a ci wannan dabba, masai ci. Amma kuma in mutum ɗan adam shi ya kashe ta, sai a ce kuma a ci wannan yanka. Milhan ya kawo maganganu na zahi, ya ce Allah kuma talaka ne. Abubakar radiyallahu anhu shi na jin wannan magana sai ya sa hannu ya mare shi, saboda maganar da ya faɗi kan Allah da munana ladabi da ya ga Allah madaukakin sarki. Wannan Milhan sai ya kai ƙara wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa Abubakar ya mare shi, ga abin da Abubakar ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar, Abubakar ya faɗi abin da ya faru, dalilin da ya sa ya mare shi. Shi ne sai Allah madaukakin sarki, za mu ga ƙarin bayani ayoyi na gaba. Shi ne Allah ke cewa lalle Allah ya ji, saboda shi Milhan musu yayi na cewa shi bai ce Allah talaka ne ba, da aka zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Abubakar bai tare da kowa wanda zai zama masa shaida. Su kuma fadawansa shi Milhan, waɗanda yake ɗalibansa, sai suka goya masa baya cewa lalle bai zagi Allah ba, bai faɗi munanan maganganu kan Allah ba. Shi kuma Abubakar bai da wani wanda zai kare shi, ya ce tabbat ya zagi Allah, ya ce Allah mu ma'ana talaka ne, ya faɗi munanan maganganu kan Allah, shi yasa ya mare shi. To sai Allah madaukakin sarki ya zo dan shi wanki Abubakar radiyallahu anhu. Allah da kansa yake cewa laqad sami Allahu, lalle Allah madaukakin sarki ya ji qaulan ladina qalu, waɗannan furucin waɗannan da suka ce inna Allaha faqirun, lalle Allah talaka ne, wa nahnu agniya, su ne masu wadata, su ne masu kuɗi, Allah talaka ne. Allah yake cewa sanaktubu ma qalu, sanaktubu ma qalu. Al-Imam Bukhari yake cewa sanaktubu ma'ana sanahfazu ma qalu, za mu kiyaye wannan furucin da suka yi, wannan munana ladabi ga Allah, a ce Allah talaka ne. Wannan za shi zama musu abun uquba.
Ba haka ɗai ba, wa qatlahumul anbiya, da kuma kisan annabawan Allah da suke yi, suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Allah ce wa naqulu, za mu ce musu ranar tashin kiyama, zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba ta gobara, ku ɗanɗani azabar wuta, saboda izgili da suka yi ma Allah, saboda kashe annabawan Allah da suka yi. Yahudu sun yi ɓanna, kuma har yanzu suna nan suna yin ta. Waɗancan da ake ba mu labarin na zamanin Annabi Musa alaihi salam da sauran al'anbiya, to jikokinsu na yanzu, ɓannar da waɗancan sun kai, har yanzu waɗannan suna nan suna aikata ta. Ku duba abin da ke faruwa yanzu cikin duniya, musamman yanzu wanga lokaci da muke ciki, duk wani tashin hankali da ake faruwa ko yake samu mu cikin al'ummar mu ta musulmai, da wani tashin hankali da ake samu cikin ƙasashen mu na duniya, ba ma na musulmai kadai ba, Yahudu suna da kaso 80 cikin 100 wajen waɗannan musibu da ake samuwa da su. Yau Yahudu na wannan lokaci da muke cikin na 2026 kusan su ne annobar duniya. Hatta wannan Amerika da ake gani tana da tattalin arziki, ita ce ta fi kowace ƙasa a cikin ƙasashen duniya ƙarfin soji da kuɗi da wadata. Wallahi duk abin da kaga Amerika na yi, Yahudu ce ke zuga su suna yin shi. Yanzu ana nan ana tattaunawa tsakanin Iran da Amerika kan Iran wannan makami da take so ta yi na nukiliya ta tsaida shi. Kai ka ji rashin adalci, kai ka mallaki abu, kana da abu, kana ma duniya barazana da shi, kuma sannan ka hana ma wani mallakar shi. Anya akwai rashin adalcin da ya haka? Kai kana da shi na dubbai, kuma da shi kake ma duniya barazana, kuma ga ƙasa ta zo ta ce ita ma za ta iya yin shi, kuma ka ce in ta yi shi za ka yaƙe ta kuma za ka kai mata hari. Yanzu rikicin da ake yau, yaƙin da suna nan suna tattaunawa su, watakila ta ƙarshe ce. Sun kai rundunonin yaƙi ƙarƙashin wannan yanki na cewa in ba a daidaita ba to za su farma Iran. Dama sun ƙulla kutun gwila ta kawo zanga-zanga cikin ƙasar, su bi ta wannan hanyar su ce ana kashe bayan Allah don su shigo su kawo farmaki su kashe bayan Allah, su jidda wannan hukumomi da ke mulki a yanzu, su hau da waɗanda suke so. Ba su samu nasara ba. Yanzu kuma an sa 'yan jami'a, yanzu cikin zaman da ake 'yan jami'a su ma suna nan, saboda wasu ne ake finansan su, wasu ake ba kuɗi, saboda waɗannan ƙasashe sun riga sun yi mana rata wallahi. Duk inda baka tsammanin suna da mutum suna da, inda baka tsammanin suna da wakili suna da, kuma ba sa yaƙakku da naku suke farawa, naku suke sawa da su suke fara yaƙakku. In yaƙin ya taho, su kuma sai su shigo da sunan raba waɗa. Kaji dabarar da suke yi. Duk inda kaga sun kawo makirci ko kudeta ka yi ka gani, in dai da hannunsu ciki, to sun biyo ta wata hanya ce daga wasu ta ƙasa, in dai akwai hannunsu ciki. In wani tashi hankali suke so su kawo cikin ƙasa, yanzu wannan halbe-halbe da ake yi da wannan kashin bayan Allah da ake na sozawa, ƙasarmu ko ƙasashenmu na Afirka babu inda ake kera bindiga. Wani in ka ba shi bindiga bai san inda ake halbata ba. Ina sun ka samu bindigar? Wa ya koya musu inda ake halbata? Mutumin da bai iya cewa alhamdulillahi rabbil alamin, mutumin da ba zai iya furta kalmatu shahada ba da kyawu, amma shi zai ɗauka bindiga yana kabbara, yana halba mutane, yana kashe bayan Allah da sunan wani jihadi ne suke yi. Kaga jahilci ne suke amfani da shi da kuma dukiya da suke zubo ma waɗannan bayan Allah. Akwai wani bawan Allah da aka kama shi yake cewa miliyon ake ba su waɗanda masu washe butatan mai na nan wajen Dogon Dutse, wajen Gaya, miliyon ake ba su a ce su tai duk wanda ya gina rami, ramin da ya kai inda bututun mai yake, sai a ba shi wata 'yar bomba ya sa, a ba shi miliyan 1 da kasiya. Kai mutumin kawai an ba shi waɗannan kuɗi, ai kaga da gudu zai yi, sai dai a kashe shi. To kaga waɗannan mutanen sun shirya makirci ne, kuma shi yasa kaga abin nasu duk duniya su tashi da tashi hankali. To asalin Yahudu kakanninsu su suka fara wannan, kuma har yanzu waɗannan Yahudu Makircin da suke nan suna shiryawa cikin ƙasashen mu, wallahi sai musulmai sun tashi tsaye. Duk duniya yanzu babu wata ƙasa da take barazana da Iran, babu wata ƙasa da take barazana ga Amerika da Isra'ila in ba Iran ba. Duk duniya ita ɗaya ce ta zama musu barazana. To amma ga yanzu ita ce aka maida ma hankali. Ƙasashen mu na musulmai kuma suna ganin manhajinsu ba guda ne ba, su waɗancan 'yan Shi'a ne, su waɗanda 'yan sunna ne, sun ga kamar ba ruwansu. In sun ƙare da su nan sun kai. Jiya jiyan ga shugabannin masu wakiltar shari'a ta Najeriya, Amerika ta riga ta rubuta musu cewa wannan shari'a da ake yankunan da ake shari'a musulunci su yi ƙoƙari su tsaida ta. Shekaran jiya suka rubuta musu wasiƙa. Kaga daga nan kuma sun fara turo su zawansu. Daga nan menene ake yi? Kamar ganin abu na faruwa can, mu ma yana nan ta cikin ƙasashen mu. Dole sai an tashi da addu'a, kuma kakkaga wani abu ya shafi wani ɗan uwanka musulmi kai dubin ba ƙasar ka bace, ba yankin ku ba ne ba, ba aqida ku guda bace ba. In dai musulmi ne, ifatan Allah shi bashi nasara. Kaga akwai rashin adalci, kai kana da abu kuma ka hana ma wani mallakarsa. To Allah yake cewa sanaktubu ma qalu, za mu kiyaye, za mu rubuce abin nan da suka faɗa, da kuma kashe annabawan Allah da suka yi ba tare da haƙƙi ba, da kuma kashe bayan Allah da ake yanzu ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu dhuqu azab al-hariq. Allah madaukakin sarki ce za mu ce musu ɗanɗani ranar tashin kiyama, su ɗanɗani azaba ta gobara. Allah ce zalika bima qaddamat aydikum. Wannan abin da aka faɗa musu cewa zalika ismul ishara yana komawa da cewa wannan azabar da aka ce za a ɗanɗana musu ba wai gaban zane ba, a'a, bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka aikata ne. Na ambaci hannu ne, a abin da duk suka aikata, in ma da hannu, in ma ga baki, in ma ga rubutu, in ma ga ishara, ko ga wace hanya suka bi, to za a ce musu ɗanɗana azabar da za su ɗanɗanawa saboda abin da hannaye suka aikata. Dalili kuma sai Allah ce wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid. Allah bai kasance yana zaluntar bayi ba. Duk abin da kaga Allah madaukakin sarki ya azabtar da bawa, to wannan bawa ya cancanci a mishi wannan azaba ne. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah bai kasance yana mutane azaba ba, a'a, abin da bawa kaga Allah ya azabtar da shi to hadari ne mai girma. Allah ka kare mu. Na'am.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Allah sai ci gaba da bayani kan halayyarsu da ɗabi'unsu. Masharranta ne, Allah ka kare mu daga sharrinsu. Allah ce alladina qalu, su ne dai waɗanda sun ka rinka cewa inna Allah ahida ilaina, lalle Allah ya yi alkawari da mu, mun yi alkawari da Allah, Allah nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Kaji ƙarya. Wai sun yi alkawari da Allah madaukakin sarki cewa Allah nu'mina li rasulin, cewa ba za mu yi imani da kowane annabi ba hatta ya'tiyana bi qurbanin, sai ya zo mana da wani abun kusanci, ta'kuluhu an-nar, wanda wuta za ta zo ta canza wannan abun kusancin da ya zo da shi. Allah ce kul, ka ce da su ya kai ma'aikin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, ai manzanni da yawa sun zo muku kahinni, sun zo muku da hujjoji, albayyinat, sun zo muku da ayoyi masu nuna lalle cewa su annabawan Allah ne. Wa billadhi qultum, da kuma wannan abin da kun ce a zo muku da shi, in ba shi aka zo muku da shi ba, ba za ku yi imani da kowane annabi ba. Alƙawarin da kuka ce ko riko ga Allah, an zo muku da wannan abin. Ga tambaya, falima qataltumuhum, me yasa su waɗancan annabawan da suka zo muku da abin da kuka ce a zo muku da shi, Kuma kuka kashe su, me yasa kuka kashe su? In kuntum sadiqina, in har da gaske kuke yi, in har ku masu gaskiya ne cewa ba za ku yi imani da kowane annabi ba sai ya zo muku da abun kusanci wanda wuta za ta zo ta ci wannan abun kusancin. Kafin zakuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabawan Allah in sun samu ganima, in an samu ganima, ganima shine abin da aka samu wajen yaƙi, dukiyar da aka tattara ta kafirai, idan an samo ta ana zuwa ne a tattara ta sai a aje ta, sai wata wuta ta zo daga sama sai ta canya wannan wutar, ta canya wannan dukiyar. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisi na al-Imam Bukhari wanda hadisi ne na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa utitu khamsan, akwai abubuwa guda biyar da aka bani wanda ba a ba wani annabi in ba ni ba. Duk da hadisin ya zo ruwayoyi daban-daban, wa qad ruwiya fihi thalathan wa arba'an. Wani wuri sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda huɗu, wani wuri ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda uku, wani wuri sai ka ji Annabi ya ce an bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba kowane annabi ba daga cikin annabawa, ni dai Allah madaukakin sarki ya bashi. Mahallu shahid yake cewa wa uhillat liyal ghanaim wa lam tuhalla li ahadin qabli. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halatta mini cin ganima. Annabi in an ce wurin yaki da sahabbai, mun karanta kan yaƙin Uhud, ganima ko yaƙin Badar, ganima da aka samu ake rarraba masa sahabbai, wanda wannan ganimar ita ce ta jayo aka samu akasi na rashin nasara bisa kaddara wa Ubangiji da aka yi a cikin yaƙin Uhud. To wannan ganima, Annabi yake cewa babu wani annabi da aka halatta mai cin ganima sai shi kadai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran annabawa in sun samu sai dai wuta ta zo ta canye. To shine nan suke cewa sun yi alkawari da Allah duk wani annabin da ya zo ba za su yi imani da shi ba. Shine alladina qalu, Allah na maimaita ƙaryar da suka yi ma Ubangiji. Su ne dai waɗanda suka ce inna Allah ahida ilaina, Allah ya yi alkawari da mu, Allah nu'mina li rasulin, ba za mu taɓa imani da wani annabi ba min hatta ya atiyana, har sai shi wannan annabin ya zo mana bi qurbani, da wani abun kusanci, ma'ana ya zo da wata sadaka ya aje, mu ga wuta ta zo ta akuluhun nar, wuta ta zo ta ɗauke wannan abun, lokacin nan ne za mu yi imani da annabin Allah ne. To da yake makirai ne, makaryata ne, masharranta ne, annabawa da yawa sun zo musu da wannan abun da suka ce an zo musu da shi za su yi imani, amma kuma sai su kashe su. Shine Allah sai ke ba su amsa. Allah yake cewa qul, ka ce da su, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, ai tabbat manzanni sun zo muku bil bayyinati, da ayoyi. Al bayyinati na ma'ana sun zo musu da mu'jizat, wasu abubuwa bayyanannu masu nuna cewa su annabawan Allah ne, abubuwan da suke ga garakasa, abin da ba iya koyi da su. Kuma sai Allah ce wa bil ladhi qultum, da wannan abin da kuka ce annabi in ya zo da shi wuta ta canye za ku yi imani da shi. To annabawan wasu sun zo da wannan abun, falima qataltumuhum? Tambaya ce, me yasa su suka kashe annabawa? Me yasa kuka kashe annabawan da suka zo muku da abin da kuka ce annabawan sun zo za ku yi imani da su? In kuntum sadiqina, in har kun kasance ku masu gaskiya ne, me yasa? Sai Allah madaukin sarki ke cewa fa in kadzabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah sai ci gaba da lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kan abin da suke aikatawa na ɓacin rai. Allah yake cewa fa in kadzabuka, in har sun ƙaryata ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faqad kuzziba rusulun min qablika, to ka sani cewa sun ƙaryata annabawa da yawa kafin ka. Annabawa da yawa sun zo, Yahudu sun ƙaryata su, ba su yi imani da su ba. Sannan ja'u bil bayyinat, ba ruwansu da gaskiya, ba ruwansu da hujja, ɗan son rai ne, ba ruwansu da dalili, kama karya. Allah yake cewa ja'u bil bayyinati, annabawan nan sun zo da hujjojin da ke nuna cewa su annabawa ne, wazzuburi, kuma sun zo musu da littattafai, wal kitabil munir, Da littafi wanda ke na sarari, gashi nan ana gani sarari, ana ganin littafi daga Allah madaukin sarki, amma ba su yi imani da waɗannan annabawan ba saboda hasadan min indi anfusihim, saboda hasada, inda suke son annabta ta zo sai ba ta zo nan ba, dalilin kin yi imaninsu kenan. Wannan lallashi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa kashi damu da su, ƙaryatawar da ake mishi ba shi ne faro ba. Annabawan Allah da yawa sun zo sun ƙaryata su, kuma sannan ma sun kashe wasu annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Fa in kadzabuka, in sun zo, in sun ƙaryata ka, in sun ƙaryatar da kai, faqada kuzziba rusulun min qablika, lalle tabbat sun ƙaryatar da wasu manzanni kafin ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'u bil bayyinati, waɗannan annabawan sun zo musu da bayyinat, al bayyinat, hujjoji da dalilai. Wazzubur, az-zubur jam'i ne na zabur, jam'i ne na zabur. Nan da ya zo az-zabur kenan sai zamanto fa'ulun bi ma'ana maf'ul kenan. Littattafai, annabawan nan sun zo musu da littattafai kenan. Az-zabur kenan littattafai, annabawa sun zo musu da littattafai. Ba ana nufin zabura ba, ana nufin littattafai. Annabawa sun zo musu da littattafai daban-daban daban-daban, amma ba su yi imani da waɗannan annabawa ba. Wal kitabi, da kuma sun zo musu da littafi al-munir, littafi wanda ke bayyane sarari yake, amma ba su yi imani da waɗannan annabawan ba. Allah madaukin sarki ya tsiratar da mu daga sharrinsu. Sai Allah yake cewa:
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan aya ai ba ta buƙatar fassara ko? Ina ji ko ya iya fassara ta. Eh, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ka samu cika da imani. Aya ce ko yaro ƙarami ka bincika ka ce mishi kullu nafsin za'iqatul maut, ya san me take nufi. Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta dandani mutuwa. Ayar da ba ta da daɗi in ka zo wajen karanta. Duk wanda aka nisantar da shi, aka kuɓutar da shi daga shiga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, Allah madauki zai fita fa da fas, wannan tabbas ya samu babban rabo. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan ya samu rabo mai girma. Allah ce wa mal hayatud dunya, ku sani ya ku yan adam, rayuwar duniya ba ta kasance komai ba illa mata'ul ghurur, illa wani ɗan jin daɗi ne mai ruɗi, lokaci ne taƙaitacce, lokaci ne ƙayyadadde, lokaci ne da ba mai yawa ba, cikin yayi yawa a samu a yi shekara 100. Wannan aya tana da ban tsoro, shi yasa kowa ya yi ƙoƙari ya tanada ma kansa aikin alkhairi kafin ranar da Allah madaukakin sarki zai kaddara sa. Kuma kake tsammani sai ka kwanta likita, kake tsammani sai ka tsuwa. Mutum nawa suka mutu cikin ciki ba a ma ayi su ba? Mutum nawa suka mutu suna yara, suna koyon tafiya, wasu na koyon magana?
Kaga kai dan ka mutu yanzu ba abin tausayi ba. Mu yi ƙoƙari mu shirka aikin alkhairi, mu shirka ma rayuwar alkhairi kafin rabda Allah madaukakin sarki zai turo mala'ika. Kuma duniya nan ne wurin aiki ba, duniya nan ne wurin aiki, kamar da Sayyidina Ali ke cewa: "An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha." Abu ne mai hikima ga mai hankali, amma ke gane abin da ke so isa. Rai tana rigangantu, tana kuka akan duniya, shige da wuce wajen tara duniya. Kuma kowace rai ta san da cewa lalle rabauta, in dai da mai hankali ne, da rabauta da abin da ke cikin duniya shine ka bar, ka nisanta da wannan ƙyale-ƙyale da jin daɗi da wasu abubuwa da suke cikin duniya. Ɗan adam bai da wani gida bayan ya mutu da zai zamnawa. Ba ka da wani gida da za ka zamna sai gidan da ka gina a nan duniya. In ka gina wannan gidan da alkhairi, to alhamdulillah. In kuma ka gina wannan gidan da sharri, to ka shiga uku kuma. Allah ka kare mu. Nan ne gida duniya ake gina gidan lahira ba. Nan ne kake tanadin abin da zai amfanar da kai, gidajen da za a gina maka ko gidajen da za ka gina a nan ne duniya ake tanadin su. Wannan sallah, wannan azumi, wannan ayyuka alkhairi da muke aikatawa a rayuwarmu su ne irin abubuwa na jirgi da wasu abubuwa na gina da za ka ɗauka abin misali, su ne ayyukan mu na alkhairi da su ne muke yi da lahirar mu. To kai ƙoƙari ka gina gidanka a nan duniya, in ka koma ga Allah sai ka samu alkhairi tare da rahamar Ubangiji. Allah na cewa: "Kullu nafsin za'iqatul maut", kowace rai za ta dandana mutuwa. "Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah", sannan kuma za a cika muku ayyukan da kuka aikata a nan duniya, za a cika muku sura ta kiyama. Allah bai zalunci. Faman zuhziha 'anil nar, duk wanda aka nisantar da shi, aka kuɓutar da shi daga shiga wuta, wa udkhila al-jannata, makomarsa ta kasance ita ce aljanna, faqad faza, wannan ya samu rabo mai girma. Allah ka samu dace. Yace: "Wa mal hayatud dunya", ita rayuwar duniya ba ta kasance ba illa mata'ul ghurur, face jin daɗi ne kuma mai ruɗi, jin daɗi ne takaitacce, kamar shakwalati da kake sawa cikin bakin ka kana tsaya sannu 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 sai ka ta kare, in ka shirya ma in ba ka shirya ba. To haka duniya take, abu ce mai ruɗuwa. Yanzu ne ka ruɗe ka, ka aikata abin da bai dace ba. Allah ka kare mu. Allah sai ce:
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah ya cewa: "La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum", lalle sai mun jarabce ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Sai Allah madaukakin sarki ya kawo muku jarabawa. Allah bai ƙyale bayi ba tare da jarabawa ba, sai Allah ya kawo jarabawa. Kuma Allah ya ba mu labari tun kafin wannan jarrabawa ta same mu da mu shirya cewa akwai jarrabobi da za su zo mana. La tublawunna fi amwalikum, Allah ce tabbat sai mun jarabce ku a cikin dukiyoyi. Jarrabawa cikin dukiya shi ne Allah ya aiko maka wata musifa. Kana da dukiya, Allah ya aiko maka wata annoba ko ta ƙarai su zo su sace wannan dukiya, ko ta wani haɗari wannan dukiya ta zo ta lalace, ko wata jarrabawa mai girma cikin dukiyarka. Ka yi shago a zo a tada ka, ka zo ka yi kaza, jarrabawa daga Allah. Fi amwalikum, Allah ce sai mun jarabce ku cikin dukiyar. Ka yi asusu ka tara, kurum Allah ta aiko ma jarrabawa ƙwarai su sake shi. Ka yi gida ka ƙare, Allah maɗaukin sarki shi aiko jarrabawa a cikin sau da a yi a gama hada gidanka. Ka yi wasu abubuwa da dukiya da Allah ta aiko ma jarrabawa, ka san da cewa daga Allah ne. Allah ce: "Wa anfusikum", kuma in kanku kuma sai an jarabce ku. Sai Allah ya jarabce ka Ta ɓangaren lafiya, sai Allah ya jarabce ku ta rashe-rashe, ɗan uwa da dangi su ta mutuwa. Allah sai ya jarabce ka ki aiko ma wani ciwo. Allah sai ya jarabce ka a yanke ma kafa. Allah sai ya jarabce ka cikin lafiyar ka ko cikin lafiyar wani naka wanda ɗawainiyarsa da kai kawansa zai shagaltar da kai. Wata jarrabawa Allah ya jarabce ku a cikin kawunan ku. Sai Allah ya ga wata kuma jarrabawa: wala tasma'unna min alladhina utul kitab, kuma za ku rinƙa jin maganganu daga wurin Ahlul kitabi waɗanda suka gabace ku, min qablikum, waɗanda suka gabace ku, wa min alladhina ashraku, da waɗanda suke kafirai masu shirka ga Allah. Za ku rinka jin maganganu, za ku rinka jin maganganu daga gare su na habaici. Allah ce azan kathira, za ku rinka samun cutarwa mai yawa tare da waɗannan bayan Allah. Wannan Allah na ba mu labari ne don mu shirya da duk abin da jarrabawa da ta zo mana, mu sanar cewa Allah ya ba mu labarin za ta zo. Hatta cikin suratul Baqara, kishiyar wannan aya ko makamanciyar wannan aya, Allah ta wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai ce wa Bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni za samu Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya yi alƙawarin cewa sai ya jarabce mu. To haka jarrabawa za ta kasance ga bayan Allah, za ku riƙa samun cutarwa daga mushrikai. Kai yanzu ba ma mushrikan ba, ɗan cikin gida ma za ka riƙa samun cutarwa daga gare su. Wala tasma'unna min alladhina utul kitab, za ku rinka jin maganganu da ahlul kitab, waɗanda aka bai wa littafi, wa min alladhina ashraku, da waɗanda suke mushrikai, za su rinka muku maganganu na habaici, za su rinka cutar da ku. Allah ce kafira, cutarwa mai yawa za ku rinka samu. Menene maganin abu? Sannan ce wa in tasbiru, kaga maganin abu shine haƙuri. Haƙuri shine can wata aya sai Allah ce wa Bashir sabirina, su masu haƙuri ka musu bishara. Menene bishara? Allah da kanshi yake yana musu salati. Malamai suke cewa duk cikin Alqur'ani waɗanda Allah madaukakin sarki ya ce yana musu salati da kansa, masu haƙuri na ciki. Allah da kansa ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Bancin salati ga Allah, Allah na musu addu'a fa, Allah na musu addu'a, kuma rahamar Allah ta tabbata gare su. Kuma Allah ce waɗanda su ne shiryayyu. Akwai abin da yake wannan? To amma ba kowa ba ke samu haka ba. Wa bashiru sabirin aka ce kai ma masu haƙuri bishara. Yanzu haƙurin nan ba kowa ke da shi ba, kuma shi ne tushen nasara. Duk mutumin da Allah bai ba shi haƙuri ba, to wannan mutumin ina ji an jarabce shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa babu wata kyauta da Allah madaukakin sarki ma bawa, cikakken kyauta mafi girma, kamar Allah ya ba da adam haƙuri. A cutar da kai kana haƙuri baka kamar baka gani ba, a zalunce ka kana haƙuri kamar baka gani ba, a azabtar da kai kana haƙuri kamar baka gani ba, a yi ma habaici kai kana haƙuri da Allah ce wa in tasbiru, in har kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmi al-umur. To wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci, abubuwa ne duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi su, to waɗannan suna cikin abubuwan da ake azama a kansu. Jarabawa ko ta zo ga rayuwa ba, kuma mu sani Allah ya jarabci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani tare da shi. Kenan kai in Allah ya kawo maka jarabawa, ka roƙi Allah madaukakin sarki Allah ya baka cin nasara, kuma Allah ya baka cin jarabawa da Allah ya jarabce ka. Haka Allah ce am hasibtum an tadkhulul jannata ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء. التي وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Allah yake cewa kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne ba tare da an jarabce ku ba? Kuna tsammanin za ku shiga aljanna ba a jarabce ku ba? A'a, ba a shiga aljanna sai da jarabawa. Dan Allah liyamiza al-khabitha min at-tayyib, dan a tantance mai kyawu da wanda yake lalatacce. Allah ya ce hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da muka jarabce shi. Allah ya ce masatuhum al-ba'sa wal dharra, an jarabce su da talauci, an jarabce su da cutoci. Allah ce wa zulzulu, mun girgiza su. Annabi Allah ce ba haka da sahabbansa. Allah ce hatta ya kula rasul, manzo da kansa yake cewa da waɗanda suka yi imani da shi sahabbansa, har Suna cewa mata nasrullah, Allah ta muna alƙawarin nasara, yau ta yake nasarar zai. Annabi da kansa yake faɗin wannan magana, sahabban Annabi Muhammad da kansa suke cewa mata nasrullah, saboda sun yi jarrabawa ta yawa ta tsanani. Ana ce ala ku sani inna nasrallahi qarib, inda an yi haƙuri cin nasara Allah yana kusa. Ko ku ai ta haƙuri, Allah ya muna alƙawarin cewa sai mun ji abin cutarwa, sai mun haɗu da jarrabobi daban-daban da ahlul kitab, sai mun haɗu da jarrabobi daban-daban da mushrikai da ma ɗan cikin gida, sai mun haɗu da jarrabobi, sai mun riƙa jin maganganu marar daɗi, sai mun riƙa jin abubuwa marar daɗi da waɗanda suke maƙiya na karanta. Amma wa in tasbiru, in kuka ji tsoron, kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kun kiyaye dokokin Allah, kun tsoron Allah, fa inna zalika min azmi al-umur. To wannan kuma yana daga cikin al'amari wanda yake ake buƙatar azama, al'amura ne da ake so a yi su ya zama ko ana da haƙuri kuma takawa ta shigo ciki. Sai Allah yake cewa:
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa in akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, ka tuna ko ka ambaci lokacin da muka riƙi alƙawari ga waɗanda aka bai wa littafi, ma'ana ga waɗanda aka ba su wani ilimi na sashi na littafi, la tubayyinunnahu lin-nas, da cewa tabbat su bayyanar da wannan littafin ga mutane, wala taktumunahu, kasu su su ɓoye wani abu ciki. Allah sai ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka wurgar da wannan littafin can bayan bayan su, washtaru bihi thamanan qalila, sai suka musanya shi, suka hurhura shi da wasu ɗan canji waɗanda suke kalilan ba su taka kara su karya ba. Ana ce fa bisa ma yashtaru, tir da wannan abin da suka musanya akan littafin Allah. Wannan aya Allah na nuna mana cewa ya riƙi alƙawari, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, ka ambaci lokacin da muka riƙi alƙawari ga waɗanda aka ba ilimi da littafi, waɗanda aka ba su littafi, an ka sanar da su wani abu na littafi, na cewa la tubayyinunnahu lin-nas, su bayyana da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na wannan ilimi, su bayyana da shi ga mutane, wala taktumunahu, kasu su ɓoye wani abu ciki. Wannan musamman wannan aya tana magana akan malamai masana ilimin addini da Allah madaukakin sarki ba, kuma tana zargi ga dukkanin wani malami da Allah madaukakin sarki zai sanar da shi wani abu ya zai koyi shi ko ya koyi gaskiya ga ta tana karara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda Allah madaukakin sarki ya ba shi ilimi ya koyi shi wasa, ranar tashin kiyama Allah zai mishi rinzani da wannan ilimin da ya koyi ranar tashin kiyama. Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa wallahi ba dan irin waɗannan ayoyi ba, yake cewa wallahi da ba ku ji hadisai na ina kawo su ba har ana cewa na zai wajen kawo hadisai Annabi Muhammad. Yake cewa waɗannan ayoyi su suke ba da tsoro, kamar da Az-Zubair ibn al-Awwam yake cewa da za a aza miki wuƙa da maƙogwaro za a yanka shi, in ya san wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya yankan ne shi yanka, ya ambaci wani hadisi ba sai ma'ana rayuwar ta ta ba, ya koyi wani abu daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadari ne mai girma Allah madaukakin sarki ya sanar da kai wani ilimi ka zo ka koyi shi. Shi ne Allah ke cewa ka ambaci lokacin da muka riƙe alƙawari ga waɗanda aka bai wa littafi cewa su bayyanar da abin da Allah madaukakin sarki Su bayyana da shi ga mutane, la tubayyinunnahu lin-nas, ku bayyana da shi, lalle ku bayyana da abin da Allah ya ba ku ga mutane. Duk wanda ya zarge ka ya zarge ka, duk wanda cewa ka ce kaza shi faɗi, kai ka isar da saƙon Allah. In ma mutanen duniya za su kulle kiyayya da kai, kai in ka samu yardar Allah wallahi ka isa barka. Kuma duk wani mai kiyayya da kai kan gaskiya, in ka faɗe ta yau da gobe zai gane gaskiya ce, zai dawo ya kuma yana soyayya tare da kai in dai ka riƙe gaskiya. Allah madaukakin sarki ya ba ka wani abu na Alƙur'ani ko ya ba ka wani abu na sunna, sai ka zo wai kana son mutane wai ka a waƙi ko ka a gane yinka. Yau akwai wani abu da mutum zai yi cikin rayuwarsa ta duniya ba gane yinka ba? To ƙara a gane yinka kan gaskiya ya yi da ka zo kana biye mutane kuma ƙarshen ta ma sai an gane yinka ko wani ɓangare ka shiga. Shi ne Allah madaukakin sarki yake zargi ga waɗanda Allah ya ba su ilimi suka zo suka ɓoye, fada babuhu wara'a zuhurihim zuhurihim, sai suka jefa littattafan nan da aka ba su can bayan bayan su. Ba wai mutum ne bai ta Alƙur'ani ke yadda ba, a'a, ga Alƙur'anin gaban ka, amma abin da kake faɗi da bakinka ya saba ma abin da a cikin Alƙur'ani. Shi ne fara babu wara'a zuhurihim, sun jewa littattafan da Allah madaukakin sarki ya ba su da cewa su faɗi gaskiya a cikin wannan littattafan, amma sai suka maida su can bayan bayan su. Ma'ana ko da ka kawo wata maktaba, ka kawo wani manyan manyan littattafai ka aje gaban ka, in dai ba gaskiya kake faɗi ba, to ka tabbatar da wannan aya tana zargi gare ka. Abin da ake so ka faɗi gaskiya, ko ni ta ka ja maka ka ja maka. Wannan shine ka'ida. Kuma azaba ce ga duk mutumin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi wani abu na littafi ko sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyi ta. Wallahi hada ne mai girma. Shi yasa irin waɗannan ayoyi, akwai aya makamancin wannan a cikin Suratul Baqara. Allah na cewa innal ladina yaktumuna ma anzalna min innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi sanati ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Allah ce waɗanda suke ɓoye abin da muka fitar da shi, muka bayyana da shi na gaskiya, bayan mun bayyana da shi ga mutane sai suka ɓoyewa, ba sa son su bayyana da mutane da shi. Ma'ana Allah ya ba su ilimi sai suna ɓoye wannan ilimi. Allah ya ba su wani ɓangare da ilimi sai suna ɓoyewa, ba sa karantar da al'umma. Allah ce irin waɗannan Allah madaukakin sarki na tsine musu albarka, kuma masu tsinuwan ba na tsine musu. Akwai wani malami ne yake ba mu labarin wani malami da aka yi jami'ar Islamiyya lokacin Bin Baz alaihi rahmatullahi ta'ala, lokacin yana shugaban jami'a. Akwai ɗaya daga cikin asatizza, malamai masu karantarwa, namun da sunan shi ya kwanta ne. Ɗaya daga cikin asatizza masu karantarwa jami'ar Islamiyya a lokacin da Bin Baz yake shugaba, shi ne an zo za a yi jarrabawa, za a yi imtihani ko za a yi wata muraƙaba a jami'a. In ya ba an zo ana muraƙaba, mutu ana devoir cikin jami'a, to in ɗalibi ya tambaye shi cewa malam, tambayar da aka yi ban gane, sai shi ɗalibin, sai shi malamin sai shi faɗa shi ce shi rubuta kaza, rubuta kaza, har ɗalibai da sun gane shi. Duk ne shi ke muraƙaba, kowa su ke ma su ne, sai sun fara rubutu, sai su malam ba mu gane wannan tambaya ne ne amsar ta. Shi ne yi fa, amma kuma shi ke ba su amsa suna rubutawa. Wani sai aka ce ƙara ta, aka kai ƙara ta yi idara, aka ce akai shugaba, aka yi Bin Baz, aka kai ƙara ta yi, ya za a yi ka zo matsayin ka na malami kuma ka zo kana ba ɗalibai amsa, kuma kai ne ke kula da su? To za ka ƙara ta. Yanzu da aka zo sai zo gaban Bin Baz, sai yake cewa shi abin da yasa yake ba da amsa saboda waɗannan ayoyi, innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati. Yace Allah wani ke sarki ya ce duk wani wanda ya koyi wani abu da mun ka sani da mun ka saukar, ka sani kuma ka koyi, ulaika yal'anuhum Allah. Yace yana jin tsoron ya shiga cikin la'antar Allah, ya shiga cikin la'antar Allah da la'antar mala'iku. Kaga shi fahimtar sa sai ta kai akan wannan ɓangaren. Allah muke roƙo Allah ya dace da mu. Sai a yi haƙuri abin da ya sauƙaƙa. Yau ban jin daɗin jikina gaskiya. Kuma alhamdulillah muna tare da ziyarar Sheikh Abdul Abbas Hamis hafizahullah ta'ala. Muna buƙatar malam ya zo da wasu kalmomi.
Karatun yau ina fama da abin nan yau kun yi karatun gashi da kamar shi. قدم شيخنا، تفضل ولو كلمة. A Sheikh Dr. Abbas yana ɗaya daga cikin malamai al-ma'ruf la yu'arraf, sananne ne wanda malami ne mai ƙoƙari wajen karantarwa da yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malami ne kuma da ke karantarwa a jami'o'i da muke da su, musamman Jami'atul Wifaq. Hafizahullah ta'ala. تفضل يعني في الكرسي ولا شك إن شاء الله ولو كلمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina farin cikin haɗuwa da mu da wannan fuskoki masu albarka a cikin wannan wata mai albarka, a cikin kuma bigire mai albarka, shi ne masallaci ɗakin Allah, don sauraron saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan majalisi na babban malamin Sheikh Dr. Suleiman hafizahullah ta'ala. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Dan dai malam ya ce a ce wani abu, amma ba dan haka nan ba, mun zo sauraron karatu ne. Fil haƙiƙa na zo in saurari karatu ne, kuma alhamdulillah na saurari karatu, na amfana ƙwarai min jawanibi shatta. Allah ta'ala ya saka mu malam da alkhairi. Malam, ko in ce da farko dai ni ɗin ina yi mu albishiri da baki ɗaya da cewa haɗuwar mu a cikin wannan masallaci zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa ma Annabi Musa alaihi salam cewa: "Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha." Na zaɓe ka, ka saurari abin da ake yi ma wahayi, ma'ana saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu daga cikin malaman tafsiri ƙarƙashin wannan ne ayar sai suke istinbabi, ma'ana suke hiddo hukunci, suke cewa duk wanda ka ga yana mai da hankali wurin sauraron Alƙur'ani, sawa'un sauraron Alƙur'ani tilawar shi ko kuma sauraron Alƙur'ani ma'anar shi, to ya samu wani rabo na daga cikin rabon da Annabi Musa alaihi salam ya samu, da Allah ta'ala ya ce: "Na zaɓe ka, ka saurari abin da yake yi wa wahayi." Shi yasa ɗin wannan ba ƙaramin rabo ne ba mu zo mu saurari tafsirin Alƙur'ani, mu saurari saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya amfani da mu da abin da muke saurara na karatuttuka, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. A majalisin malamin, fil haƙiƙa majalisi ne wanda yake da abubuwa masu ban sha'awa, saboda malam na daga cikin ni abin da wallahu shahidun ala zalika yake cewa malam malami ne rabbani. Me ake nufi da malami rabbani? Malami rabbani shi ne wanda ƙoƙarin shi shi ne tarbiyyantar da al'ummar da ke gaban shi, ya mai da hankali ba wai ina karantarwa ba, a'a, tare da kuma tarbiyyantarwa. Malam bayan karantarwa da yake yi ta duk abin da ya kasance fardu kifayan ka ne, ma'ana abin da yake wajibi ne a kanka na daga sanin Alƙur'ani, iya karanta Alƙur'ani da kuma tajwidin shi, sannan kuma da hardace shi in ta yassara, ma'ana in an samu damar yin haka nan, Karantar da hadisi, karantar da fiqh, ma'ana ibadu, abin da za ka sha gyara ibadanka na daga sallah da azumi da zakka da tsarki da sauransu. Bayan da haka kuma malam akwai ɓangare na tarbiyya sosai a tattare da karantarwar shi. Shi yasa abin da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne samuwar ire-iren su malam a cikin mu, sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana ire-iren su, sannan kuma ya sha da rayuwarsu, ya ƙara ma rayuwa albarka da baki ɗaya. Sannan kuma mu ɗalibai, Allah ta'ala ya ƙara mana juriya, Allah ta'ala kuma ya ƙara mana son karatu da muke yi. Fuskoki ne waɗanda ga sana, alhamdulillah, ana ta gwagwarmaya ga can da can da can da can. Wannan na nuna a jima ana yi zai gaskiya, wanda na nuna kuma ɗin bil haƙƙi ake yi, da gaskiya ɗin ake yi. To Allah ta'ala ya taimake mu, ya ƙarfafe mu, ya kuma ba mu ikon jurewa, saboda wannan hanya ce wanda take da wahala. Yanzu nan za a fara da mutum sai ka ga daɗa an bar shi kan hanya, kamar gudu ne, mutum in baya da cikakkiyar lafiya da sai ka ga ya tsaya, masu lafiya sai su wuce, ko kamar haka ne. To Allah ta'ala ya taimake mu, ya samu dace. Nasiha ta ƙarshe da zan yi duk da ban shirya haka nan ba, malam ya nema da a ce haka nan, a ce wani abu shi ne, ‘yan uwa mu sani cewa ko kuma mu tana cewa muna cikin wata mai girma, wata mai alfarma, watan Ramadan. Wannan watan kusan watanni kafin zuwan shi ake hasashen zai zo. To yanzu ga shi ya zo, kuma har mun ci ɗaya daga kaso ɗaya, har mun ci sulusi a cikin shi, ma'ana kaso ɗaya cikin uku a ciki, ko ga shi kuma daga za a shiga kaso na biyu. To yadda muka ƙare wancan kaso ɗaya, su ma wannan kaso biyu kamar yadda ba sa da kamar ƙyaftawar ido za ka ga sun zo sun wuce. Sannan kuma za a zo kaso uku na ƙarshe su ma su zo su ƙare, sai a zo watan gabaki ɗaya ya ƙare, sai a fara lissafi cewa yau sati ɗaya da sallah, a yau sati biyu da sallah, sai a fara watan Shawwal da ya gabata. Ma'ana kenan rayuwar tafiya take yi. Abin da nake so in ce mana a nan shi ne mu ribaci wannan da lokacin, lokaci ne mai tsada ƙwarai da gaske da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ka wannan da lokacin, ya kawo mu wannan lokacin. Wallahi ba karama alfarma Allah ya yi mu ba, alfarma ce Allah ya yi mu. Ka yi tunanin cewa za a yi wani taro a ce ba a gayyace ka ba, amma sai a ce a zo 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 zo, amma alfarma ka shiga. Kaga ai za ka ji daɗin haka ne ko? To wannan shi ma haka ne watan Ramadana. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama da ba ya kawo mu ba, kamar yadda bai kawo wasu mu ba. Yanzu in aka tambaye ka waɗanda ka sani an yi Ramadanan bara da su ka ƙirga, ina ga sai ka ƙirga waɗanda suka yi cikon hannunka, na yatsun hannunka, sai ka ƙirga waɗanda suka yi 10. To kai kuma Allah ya kawo ka. Shi yasa wannan da ya mace ta mu yi amfani da abin nan ne da wannan ne lokacin. In ma ba ka yi aikin alherin ba fa, Ramadanan wucewa zai ka ga kenan ƙara ka yi dabara ka yi, ko ƙara ka yi dabara ka yi ko ya ne. A umuman lokaci ne ke tafiya haka nan, ke gudu haka nan. Alhassan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, babban tabi'i ne, babban tabi'i ne, yake cewa: "Ya ibn Adam, innama anta dahrun." Yake cewa ya kai ɗan Adam, ka sani cewa kai fa zamani ne, ma'ana kai lokaci ne. Kullama zahaba yawmuka zahaba ba'duka. Yake cewa duk lokacin da kwana ɗaya daga cikin abin nan da ya ranakun da suka tafi, to wani sashen ka ne ya tafi. Wannan yana fassara mana abin da wani sha'iri yake cewa: "Daqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani." Wai bugawar zuciyar da ɗan adam yake ji, wannan ne pap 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 ɗin da zuciyar ka take yi, yake cewa gaya ma ne take yi ko eji ne na lokaci, eji ne yake bugawa na lokacin ka. Akwai lokacin da za ya zuwa ya tsaya. To kafin a kai lokacin da batir kin za ya karewa, daɗa sai mutum ya yi ƙoƙari ya aiki. Ba kamar wannan lokacin da ake ninka ayyukan alheri.
To ya ba mu iko aikata alkhairi. Allah ta'ala kuma ya ba mu iko ribatar tsadaddan wannan lokacin. Malam, Allah ta'ala ya ƙara mashi lafiya. Allah ta'ala kuma ya ƙarfafe shi kan da'awa da yake yi ana al-laili wa atrafan nahar, babu dare babu rana. Sannan kuma ɗalibai na majalisi da kuma masu zuwa saurari, Allah ta'ala ya ƙarfafe mu ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka wa da alkhairi da wannan ziyara da ya ba mu. Kusan duk abin da ya yi da yabo da yake wanda ba daidai ba. Muna ne ya ba mu damar aikatawa. Wannan mutum mai ƙoƙari wanda suka san majalis ɗin da muke karantarwa. Malam yana ɗaya daga cikin manyan manyan malamai da ke karantarwa a waɗannan majalis. Dukkan wannan abin da yake ɗauki tarbiyyar suke waɗannan ɗalibai wanda mu kanka muke amfana da su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri da dagewa akan wannan aiki da muke, kuma Allah ya ba mu ikhlasi mu dan Allah. Da kuma ɗalibai, musamman ma'aikata da suke tsaye a cikin wannan wuri wajen gudanar da wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Matasa ne da kan da jajirtattu Ma'aikata, a wasu su manyan manyan ma'aikata da wasu jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro cikin su da yawa, amma suna nan suna da hotuna sun sace.
sosai.
Akwai ma'aikata masu aiki minister minister, amma suna nan sun sa wannan tsawon riga. Duka su ta da ma'aikata ne, wasu sai ba a yi ba ma a gane su. Sai an zo da sai ka da su da makamai da kuɗi da hannu. Akwai jami'an tsaro na police, akwai jami'an tsaro na guard, akwai jami'an tsaro na soja, da duk suna nan cikin wannan. Da suka zo suna nan da kamera, wasu suna nan suna gane motuna, amma saboda Allah ne ake ma wannan aiki. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba zai su ake yi ba, ko sadaukar da rayuwa ne saboda ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Duk abin da muka tara zai karewa, amma abin da ke wurin Allah shi ne ke wanzuwa. Da mu da ke zama mu saurara, Allah madaukakin sarki ya samu tarayya cikin gidan aljanna gaba ɗaya. Allah ya ba mu bukatu saboda mu na alkhairi, inda muka kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ya fi mana, inda muka yi Allah ya ba mu iko